Ta'ala wa barakatuhu. Ja Lifestylers. To ta PK, bari in ce yanzu ma za mu ƙara jamewa irin ta wancan lokacin. Issue muke so mu tattauna yau akan abin da ya shafi waɗanda tsautsayi ya sa suka yi deleting account ɗinsu ko kuma wani ya musu deleting account ɗinsu ko don mugunta ko don kuskure. Ko da farko kamfani ya ce duk wanda ya deleting account ɗin shi ba dawowa. To mun yi ƙoƙarin tuntuɓar kamfani ta hanyar gaya musu irin mutanen, akwai daga cikin manyan mutanen da suna da network, manya-manyan network a Najeriya da India da Malaysia ma, wanda account ɗinsu aka goge musu. To irin wannan suka gane cewa eh lallai mutane suna da buƙatar a yi musu uzuri tunda wani ba shi ya goge ba. Don haka suka ba da damar cewa account ɗinka in ka goge zai iya dawowa. Amma za ka ɗauki mataki ne da wuri kada ya ɗauki lokaci. Kamar yadda muka yi magana cewar mun yi posting a Facebook cewar duk wanda ya san ya yi deleting account ɗin shi, muna buƙatar username da password ɗin shi. To yanzu ba wannan ba. Lallai muna buƙatar ganin sa. Kuma abubuwan da ake buƙata wajen dawo da account ɗin wataƙila sai yana nan za mu yi wannan magana. So za a yi ƙoƙari a dawo masa da account ɗin shi kuma ya kiyaye nan gaba kada wani ya ƙara masa haka. Duk da mun yi ƙoƙarin mu ba su, mu ce su sa abun ya zama ko da za a yi deleting account ya zama na sai mai account ɗin ta hanyar wasu tambayoyi da za a masa ko OTP da za a tura mishi a number wayarsa, wanda in dai aka ga an yi deleting account zai zama lalle mai account ɗin ne ko kuma da hannun mai account ɗin aka yi wannan aikin. Wannan kenan. Sai kuma abin da ya shafi ɓangaren EHA, akwai wanda suka samu matsala a ɓangaren password. In sun saka password ɗinsu zai dinga ce musu incorrect password ko wani abu makamancin haka. Akwai dama ta resetting password a yanzu. Idan ka yi resetting, ka je resetting password, ka saka mail ɗinka, za a tura maka da reset link na resetting, ka je ka canja password. Ko kuma kafin nan ma in ka san ka canja password ɗinka akan Ja Lifestyle bayan ka yi linking da EHA, to baya nufin ka canja duka biyun ne. Sai ka je tsohuwan password ɗinka na Ja Lifestyle sai ka buɗe EHA da shi ka ci gaba da wannan. Shi ma ba zai canja ba har sai in da kanka ka shiga cikin EHA ka canja password ɗinka. Sai ɓangaren abin da ya shafi advert da muke yi na pilot project. Kada mutane su gajiya. Wasu suna ganin wai kamar wannan biyun da ake yi yayi yawa. Da Allah zan tambayi mutane, duk wanda yake sauraron mu a yanzu zai iya bani amsa. A kullum idan ka ɗauki WhatsApp ɗinka, status ɗin mutum nawa kake dubawa? Yana kai sakan 30, kamar yadda advert, kowane advert na Ja Lifestyle sakan 30 ne a yanzu. Ina tsammanin wani yana iya duba sama da 60 ɗin da ake bashi ko 100 ma, amma nawa ake biyan ka? Wannan abu ne za ka zo ka yi a biya ka. Kuma akwai abubuwa da za su zo da yawa akan platform na Ja Lifestyle, ba kawai wannan tallan za ka yi ba. Nan gaba za a zo da tsarin da za ka iya yin chat da ɗan uwanka, ko kuma ka zo ka yi uploading video wasu su kalla a ƙara biyan ka. Akwai abubuwa da yawa a Ja Lifestyle. Ja Lifestyle alkhairi ne gare mu. Ja Lifestyle arziki ne a tafin hannunka, kamar yadda muke wa shirin tambari da wannan. Da haka muna so mutane su kwantar da hankalinsu. Kuma duk wanda suke faɗar cewar za a fara abu kaza lokaci kaza, babu wannan magana. Muna gaya wa mutane duk wani update da za a samu a saurare shi daga gare mu. Ina nufin tag admins ko kuma regional admins ko state admins wanda mun san ba za su saki wani abu wanda ba daga mu suka ji shi ba. Kuma muna da Facebook Rangers, mutanenmu da suke mana ƙoƙari ɓangaren Facebook. Za mu fito da sunayensu mu faɗa. Idan akwai wani influencer a Facebook wanda yana da ƙoƙari, yana da mutane da zai ba mu gudunmawa, shi ma muna gayyatar sa. Zai iya samun leader mu Mamun Sarkin Aiki, yana nan a Telegram yana aiki. Ka same shi, ka ba shi number wayarka da state ɗinka da sunanka, zai tantance ka ya sa ka a ciki, sai mu zo mu ci gaba da aiki. Because muna maganar program ɗinmu ana ƙoƙarin a hana mu. Ko an hana mu, maganar da nake yi za mu ci gaba da program. Kuma dama mu P2P muke sharing program ɗin ya fita har wajen Najeriya, har ya kewaye duniya. Za mu ci gaba da haka. Idan kuma Allah ya sa an samu yadda an samu reconciliation akan abin da ake so a hana mun, duk mun gabatar da abubuwan da ake da buƙata. Mu kamfani ne, halattaccen kamfani a Najeriya. Ba mu da wani abu da muke da shi a ɓoye.
Abu ne ake yin shi a buɗe, kuma da alamu sun fuskanci haka, sun kuma fahimci haka. Idan Allah ya ƙaddara an ba mu dama, za mu ci gaba da program, tare da cewa ko mun dawo dama ba za mu ɗauki dogon lokaci muna yi ba. Idan aka fara program, za mu jingina program ɗin da rediyo da muke yi, za kuma mai da hankali mu akan wannan. Don haka ina so mutane su kwantar da hankalinsu kuma a ci gaba da yin wannan pilot project ɗin. Because yin sa shine zai ba kamfani damar ya zo ya fara real project. An san kowa yana nan, kowa yana yi. Da haka nake ce mana Allah ya albarkaci wannan kamfani kuma ya albarkace mu a cikinsa. Assalamu alaikum.